أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Wannan kuma sashi a ƙasan wurin lasfi da ya nuna mana wannan rana mai albarka da za mu ci gaba da wannan karatu namu mai taken Sautul Huda, wanda aka saba gabatarwa irin waɗannan lokuta. Da fatan duka abin da za a biya, Allah ka amfane mu da shi, Allah ka sa ya zama kyakkyawan hanzari a gare mu, Allah kuma yi mana muwafaka ya ba mu dacewa. Yau muna 6 ga watan Fabrairu shekara ta 2024 miladiya, wanda kuma shi ya yi daidai da 4 ga watan Rajab a alif shekara 1433. Da fatan abin da muke biyawa Allah ka sa ya amfane mu, Allah ya sa ya zama kyakkyawan hanzari a gare mu. Idan ba a manta ba, mun kwana a hadisin da yake gaya mana halaccin wato waɗannan mushe guda biyu waɗanda ko da sun mutu sun faɗa cikin ruwanka, to ruwan bai ɓaci ba, za ka iya alwala da shi, kaman fara, kaman kifi. Waɗannan mushensu ba zai ɓata maka ainihin ruwan alwalarka ba. Ko da ruwa ne kifaye suka yi mushe a ciki ko ƙarninsu wanda suke rayuwa a ciki, shi ma bai ɓata ruwa ba, za a iya amfani da shi. Kuma ya nuna mana cewa akwai jinannaki guda biyu waɗanda in suka shafe ka, to su ma ba najasa ba ne, ko da akwai su a cikin rigarka za ka iya sallah. Shi ne kamar jinin hanta da jinin saifa. Waɗannan duka ba najasa ba ne, ba za su ɓata maka sallah ba don ka yi sallah da su a cikinka. Musamman mahauci wanda yake mu'amala da su ya kiyaye, wannan kayansa ne da zai harka da shi ta sana'arsa ta fawa. To idan ya zama wannan jini da ake yanka dabbobi na hadahu da ake cewa addamul masfu da shauransu, in akwai a cikinsa, to wajibi ya samu wata rigar da zai sallah da ita. Domin yana zama abin takaici, sai ka ga hatta sallar juma'a kawai sai mutum ya tafi da kayansa yare-yare a jikinsa, duk ka ga da datti, musamman sallar juma'a da Allah ya ce a shirya a yi kwalliya za a shiga cikin jama'a. Wannan ya sa abin takaici da ya kamata a ce aƙalla mutum yana da wata riga wanda in ya tashi daga gurin sana'arsa zai tafi masallaci, to ga gurin wanka, ya shiga ya wanka, ya sa wannan rigar, dan bai daidai ya je gurin mutane yana ƙarni yana ƙari ba. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. To yau za mu tashi hadisin sai na Abu Hurairah, ta Allah ya yarda da shi. Da wannan hadisi abin da yake nuna mana shine shi ma mushen ƙuda ana riskar da shi a cikin mushen fara da kifi. Shi ma mushen ƙuda ba najasa ba ne. Mushen ƙuda ba najasa ba ne. Da haka dan ƙuda ya faɗa cikin ruwa, to wannan ruwan bai ɓaci ba. Kawai in za ka tsame shi ka yadda shi ka yi alwalarka da ruwa ya yi. Wannan shine hadisin da al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi da Abu Dawud daga Abu Hurairah ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza waqa'a az-zubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisu. Idan ƙuda ya faɗa cikin abin shan ɗayan ku, to ya nutsa shi, summa liyanzi'u, sannan ya ciro shi. Kana cikin shan abu sai ƙuda ya faɗa ciki, to ka nutsa ƙudan a ciki ka fito da shi, sai ka ci gaba da amfani da ruwan. Fa inna fi ahadi janahi da'an, domin a ɗaya daga cikin fuka-fukan wannan ƙuda akwai ciwo, wa fil akhari shifa'an, a ɗaya kuma akwai waraka. Yana da fuka-fukai guda biyu da yake tashi da su. To ɗaya akwai cuta, ɗaya akwai magani a ciki. Don haka Idan ya faɗa maka abin sha, to sai shari'a ta ce ka dilmiya shi gaba ɗaya, domin cutar da take ɗaya jikin, to maganinta yana ɗaya ɓangaren. Abu Dawud kuma ya ƙara ya ce wa innahu yattaqi bi janahi alladhi fihi da'u, yana faɗawa ne da fukafukin da cutar take ainihin ciki, kamar shi mugu ne kenan. In ya tashi zai faɗa, sai canza, ya san da ina zai faɗa, sai sa maka cuta a ciki. Da farko dai abin da ake so ka gane, shi wannan hadisi yana nuna maka ƙuda ba najasa ba ne. Da haka komai ka gan shi za ka iya amfani da abinka, babu damuwa, ba matsala. Ɗaya kenan. Na biyu, yana nuna maka cewar addinin Musulunci ya zo da likitanci, domin wani likitancin ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, har yanzu likitoci ba su gama gane shi ba, saboda zurfin ilimin su bai kai ga nan ba. Ba a kiyasta annabi da wani likita, sai dai a kiyasta likita da annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan likita ya zo da magana da ta yi daidai da magana annabi, to likita ya yi daidai. Idan likita ya saba da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to likita ne bai daidai ba, ba annabi ne bai daidai ba. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗo ta kalmar da har yanzu ma watakila ba a gama gane ta ba, sai abin ya zo ka riske shi ƙarara, to sannan sai ka gani, sai ka gane ma'anar Allah ko ka gane ma'anar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shirin muna ta gani yanzu can faɗin Allah da yake cewa alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla walau sha'a laja'alahu sakinan summa ja'alna ash-shamsa alayhi dalila. Baka ga Ubangiji yanda ya shimfiɗa inuwa ba? Kaifa madda dhilla, yanda Allah ya shimfiɗa inuwa, da ya ga dama sai ya tsaye da inuwar. Ga mutum a can, in ya zo ya tafi ya bar inuwar tasa a gurin. Wannan shi yafi komai sauƙi a gurin Allah. Allah ya ce zai yi haka, sai kuma gashi yayi. Shine hoto da ake ai hoto inuwa ce kawai, da an haska ka inuwar ka pap ta fito, sai a tsare inuwar, sai ka ga ka tafi, kuma sai ka daga ga ka irin kai din ne dai a nan ɗin gashi. Haka akwai abubuwan da da yawa sai yanzu ma shari'a, sai yanzu ma hankali ke gano su, ko likitanci ko na abu mai kama da wannan. Sannan abu na biyu, ba malamai sun yi muhawa, wasu daga cikin wato mustashirkai sun yi muhawala wajen suka addini da wannan hadisi, har ta kai ga shi kansa Abu Hurairah ma an soke shi. Da haka dai malamai sun yi bayani gaskiya wanda yanzu ba lokacin kawo shi, amma dai su musulmi sun yarda da wannan hadisi, musamman da ya zama al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi kuma suna aiki da shi. Ko kwantan wani da zai jefo maka kokanto, wannan wani abu ne daban. Kawai amsar da zaka ba shi ne ba a gwada magana annabi sallallahu alaihi wasallama da wani likita, sai dai a gwada wani likita da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da mutane ba su gane ba, ba bace aka yi dole ba. Lokacin da aka yi faɗi wannan kalma, ta yiwu akwai ƙarancin wadata a lokacin, tunda an san yadda sahabbai suka rayu a cikin takura farkon marra. To ta iya yiwuwa akwai wannan ƙarancin wadatar a lokacin, sai aka yi amfani da wannan hadisi don ya zama kar daga kawai ka ga ƙuda ya faɗa maka abu shikenan sai ka lalace, sai ka ce abu ya lalace, ka ai asara, a watsar da shi. Sai aka baka dama, in abin sha ne ko lemu ne ko ruwa ne, za ka iya natsa shi ka fitar da shi ka watsar, ba bai ɓaci ba. In kuma busasshen abu ne kamar man kuli, in kamar manja ko man shanu, sai ka yaɗe wurin, sai ka wurgar da shi. Har ɓera ma ba a ce dan ya shiga abu dai ba mai ruwa ba ne, ai an ce shi ma za a iya yashi iya gurin da ya taɓa ya amfani da abu, saboda shari'a ba ta son almubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Kawai dan ya zama da abu ya lalace a ce ba za a amfani da shi ba. Shi sa ya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za ga an ce yana sa kaya wanda ake musu mahu, ko kayansa ya yage. Wani yanzu da yawan mu kayan mu ya yage sai mu bayar da su, haka ake yi. To manzo Allah sallama ba haka yake ba. Ko kayan ya yage zai gyara ya sa, ba hana a bayar ba, amma dai a gyara din, kada ya zama kawai kai ba za ka sa kaya wai dan ya yage ba, ko ba za ka sa kaya sai kala kaza ba. Shari'a tana son tattali, kuma tana son mutum ya iya rayuwa a duk yanda ya samu kansa. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. Sai hadisin gaba, ma'ana yanzu mun gane kuda shi ma ba najasa ba ne. Hadisin Abu Waqidin Allaisi, Allah ya yarda da shi. Abu Waqidin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma qudiya min al-bayyimati wa hayyatun fa huwa mayyitun. Daga cikin abin da yake najasa shine abin duk da aka ciro daga dabba, kuma dabbar da ranta aka yanki abin aka fito da shi, to wannan abin fa huwa mayyitun, Wannan abun fawa maitun maitun, ya zama mushe, shi ma najasa ne. Abu Dawud da Tirmidhi suka fitar da wannan hadisi. Wani abu Laraba suke yi mai kama da zalunci a da, idan mutum yana son ya ci nama kuma baya son ya rage yawan dabbobinsa, sai ya je ya yanki jelarta, ya yanki jelar dabbar, ko ya samu wata gaba ya yanka, ko ya ɓalla ƙafa ya yanka, ko wani abu mai kama da wannan, ya je ya gasa ya ci nama kuma dabbarsa tana nan. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, wanda duk yake wannan abun, ke wa dabba wannan abun da yake cira a jikinta, wanda in an cire shi tana jin an cira, to wannan abun najasa ne, najasa ne. Me yasa ya kawo shi a nan shine in akwai irin wannan abun a gurinka, in kai sallah to sallar ta ɓaci. Duk da malaman Malikiya sun kalli abin suka ce a'a, ba itlaqi annabi yake ba, domin akwai abubuwan da da yawa in ka cire shi daga jikin rayayye ba zai ma san ka cire shi ba. Kaman yanzu gashi na jikin dabbobi, suf ɗin da ake cira, ai musamman ma ke yin kamfanin manya-manyan ragunan nan wanda suna zubar da gashinsu, wanda an ce gashin da shi ake bargo na alfarma da daddumai da shauransu. Kaga wannan bai zama najasa ba. Kamar misalin akwai wani almisk da ake cira a cikin barewa, yake fitowa kamar wata laya ce a cikin barewa ake cira ana amfani da shi. Kaga wannan shi ma bai zama najasa ba. Haka dai ire-iren waɗannan abubuwan da ka san ko da an cira a jikin abu, idan zai rayu ko da shi ko ba shi, to wannan abin bai zama najasa ba a cikin dabbobi. Amma abin da za a yanka a jikinta tana ji, to wannan abin najasa ne. Allah ya mana mafaka. Sai dai sun ce banda abin da mushensa ma halak ne. An gane? Akwai abin da ko ya mutu halak ne, kamar kifi, ko ya mutu halak ne. To yanzu kifi zai iya juyo jelarsa a dinga yanka ana ci, ko an gane da ransa wannan jelar da an taɓa samun haka a zamanin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani kifi ya zo aka dinga yanka, aka dinga yanka, sai da aka yanka da yawa suka ga ashe ma da ransa, sai ya ja jikinsa ya ciki, ya koma cikin ruwa. To wannan da aka yanka na daga naman kifin halak ne, za a iya ci ba ko. Allah ya mana muwafaka. Mun gane kenan yanzu idan aka cire abu daga cikin dabba, wannan abin shi ma najasa ne. Sai dai in abin da wato musan sa ma halak ne, to ko an cira daga jikinsa kamar kifi, to nan ba zai zama najasa ba. Allah ya mana muwafaka. Sai babul aniya, babun da ke bayani akan ƙwaryar da za a zuba ruwan, domin ta yiwu ruwanka mai kyau ne. Kaga yanzu in ka kalli babin zaka ce mun yi bayani kan cewa ruwa mai tsarki shine wanda ya fito daga kogi, ko ya fito daga sama, ruwan sama, ko kuma ya fito daga rijiya, ruwan rijiya ko ruwan kogi ko ruwan sama. Idan launinsa bai canja ba, ko ɗanɗanonsa ko kamanninsa ko ƙanshinsa bai canja ba, wannan shine ruwa mai tsarki. Sannan in ka ɗebo ruwanka mai tsarki, kar ya zama wani abu da zai ɓata shi mara kyau ya shiga. Menene abu mara kyau? Shine abin da yake nesa da shi wanda najasa ne shi ma, kaman misali ka ɗibo ruwa ka zuba masa madara, ko ka ɗibi ruwa ka canza masa kala ta Coca Cola ko na mai kama da wannan. Amma in ba haka ba ne, kamar kifi ne na gurin da yake ƙarninsa ya canja kalar ruwan, ko kanwa ce a gurin, ko gansa kuka, ko jan gargari, ko jan ƙasa, yanayin gurin da ko farar ƙasa don ta taɓa ruwan bai ɓaci ba. In ka ɗebo ruwanka za ka yi alwala, sai zama ƙuda ya faɗa ciki, bai ɓata ba, ko fara ta faɗa ciki, ba ta ɓata maka ruwa ba. Suka ce da abin da yake hukuncin irin ƙuda ɗin kamar mala nafsun lausa ila, kamar tururuwa, kamar kiyashi, to duka waɗannan abubuwan sun faɗa ba su ɓata maka ruwa ba, sai dai ka tace su ka yi amfani da ruwanka. To ta yiwu ka ɗebo ruwan lafiya lau, amma abin da za ka zuba ruwan a ciki shi kuma ba shi da kyau, kaga ya ɓata ma ruwa. To sai ƙulla babi na biyu wanda ina ta kamar shi na kusa da na ƙarshe, za mu koma karatu sosai. Sai ce babin abin da gashi in ka ɗebo ruwan shi kuma za ka iya zuba ruwan a ciki kai alwala. Sai fara da hadisin sai na Huzaifatu ibn al-Yamani, wanda yake haramta a yi amfani da ƙwarya Ko buta ta mushrikai idan akwai wata. Shine gashi Allah sallama yake cewa la tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda, kada ku sha ruwa a cikin ƙwaryar azurfa da ta dinari. Wala takulu fi sahafiha, kada ku ci a cikin farantinsa, fa inna lahum fid dunya, domin wannan na kafirai ne a duniya, walakum fil akhirah, ku kuma wannan naku ne a lahira. Anan malamai suka ce abin da wannan hadisi yake nunawa, idan mutum yi alwala da buta ta azurfa, alwalar ba ta yi ba, ko idan yi alwala da buta ta dinar, alwalarsa ba ta yi ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a saba musu, wannan nasu ne a duniya, mu kuma yana jiran mu a lahira. Amma abin da malamai suka ce, wannan hadisin bai kore alwalar da aka yi da ƙwaryar da aka yi da dinari ba. Yanzu mutum ya ɗauko ƙwaryar da aka yi da azurfa, idan ya zo ya alwala da ita, alwalarsa ta yi, amma zunubinsa na amfani da wannan abu da annabi ya hana sallallahu alaihi wasallama yana nan. Ita hukuncin alwala kawai a zuba ta abin da ba najasa ba ne a yi amfani da, a zuba ruwa a abin da ba najasa ba ne a yi amfani da shi, in aka yayi. Kuma in dai ruwa ne sunansa ruwa, ko na sata ne, mutum ya ɗauko ruwan sata ya alwala ta yi, sai dai hukuncin satarsa yana kansa, Allah zai caje shi da shi. Amma abin da ya shafi alwala, hukuncin alwala da sharaɗan da aka zuba mata a ciki sun cika, sunansa ruwa, ya samu ruwa, shi kenan ya amfani da shi, ba najasa ba ne. Da haka idan mutum ya zuba ruwa a ƙwaryar azurfa ya yi alwala da ita, alwalarsa ta yi, amma Allah zai caje shi da ya yi abin da aka ce ya yi amfani da abin da aka ce kada ya amfani da shi. Wannan shi ne. Sai hadisin Ummu Salama, Allah ya yarda da ita, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce allazi yashrabu fi ina'il fiddati, wanda yake shan ruwa a ƙwaryar azurfa, inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannama, hakika yana kwankwadar wutar jahannama ne a cikin ainihin cikinsa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana, ya zama cikin masu saba masa. Don haka ga irin sakamakon da za a yi masa, kamar wanda ya ɗauki ruwan wuta ce ya zuba a kwanon yake zuba a cikinsa, saboda kaucewa da yi daga aiki da doka Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kiyashe mu. Sai hadisin Abdullahi dan Abbasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dubigha al-ihabu faqad tahura, in aka je mai fata ta samu tsarki. Fata wadda ake yankewa a feɗe dabba da ita, to idan aka ɗauko wannan fata aka jeme ta, mai jima shine a sa mata ruwa da bagaruwa, a fidda gashin nan, a gurje ta tafta tas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta tsarkaka. Daga Salamatu dan Muhabbaku, shi kuma ya ce manzo Allah ya ce dubaku juludil maitati, je mai wadda aka yi fata ko ta mushi ce, duhuru shine tsarkinta. Hadisin sai na Maimuna na gaba shi zai fito da abin karara. An zo wucewa, marran Nabi sallama bishatin yajruna, manzo Allah sallama ya zo wucewa ta gurin wata akuya, ya ga ana janta a ƙasa. Fa qala, sai manzo Allah ya ce law akhadtum ihaba, da kun shina ku fede ta, ku cire fatar, ku yi amfani da fatar. Fa qalu, suka ce inna maitatun ya rasulullah, ai mushi ce. Qala, manzo Allah ya ce tahiru al ma'u wal qaruz, shikenan ba komai, ku sa ruwa da bagaruwa ku jeme ta, shikenan ta tsarkaka. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. Abu Dawud ne ya fitar da hadisin da al-Imam Nasa'i. Abinda wannan hadisi ke nuna mana shine a butar da aka yi ko silkar da aka yi da fata jimammiya, alula da ita ya halatta, sawa'un fatan nan ta mushe ce ko kuma yanka dabba aka yi. In dai an yi amfani da fatar, in dai an jeme ta, to wannan butar yin amfani da wannan ya halatta. Wasu daga cikin malamai sun rarrabe, suka ce idan fatar dabbar da aka yanka ce, to ya halatta a yi amfani da wannan buta mutlaƙan. To Laraba suna yin silka da fata ne a da, irin silkan nan da ake suke riƙewa a hannu. Ya halatta amfani da ita mutlaƙan, sawa'un ruwa za a zuba ko wani abu busasshe. Amma idan ta mushe ce, to bai halatta a yi amfani da abin da za a zuba ruwa a ciki ba Sai dai abin da yake na busasshe a ciki za a iya zuba abu nan kamar gari, wanda shi ba zai iya nasar wannan fata na abin da yake mushe. Wasu malaman wasu ce a tunda manzo Allah sallama ya halatta, wallahu a'lam, to shikenan ya halatta. Domin za mu karanta a hadisin gaba, gashi Annabi sallama ya ga wata mushrika, ya ce a karɓo butarta kuma a yi amfani da tawadda amin mazalati mushrika. Ya yi amfani da wata silka ta wata mushrika wadda ita wannan buta ba tabbashin fatan yanka dabba akai ko kuma mushe ko ma dai akai, babu tabbas. Saboda haka Annabi kawai ya gini akan wannan. Sai malamai suka ce in dai fatar an je mai ta kawai shikenan, magana ta ƙare, ta tsarkaka, za a iya amfani da ita. Amma sai in fatar abin da ya halatta a ci, fatar abin da ya halatta a ci, za a iya yin amfani da abin da aka je mai. Domin Annabi Musa, malamai suka ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala da zai munajaci da shi ya ce Annabi Musa fakhla'an alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Aka ce me yasa aka ce maka haka? Saboda takalmin da yasa fatar takalmin an yi shi ne da takalmin an yi shi ne da fatar jaki. Da haka Allah ya ce cire shi domin zai gana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce ya cire shi. Sai hadisin gaba na Abu Sa'alaba al-Khushani. Abu Sa'alaba ta ce na tambayi manzo Allah na ce ya Rasulullah, inna bi ardi qaumin ahlil kitab, muna kasancewa a garin waɗanda ba musulmi ba, Ahlul kitabi su ne ahlut taurati aw injil, su ne Yahudu da Nasara. Muna shiga garin Yahudu, muna shiga garin Nasara. Afana akulu fi aniyati, za mu iya cin abinci a ƙwaryarsu? Kala, sai manzo Allah ya ce la takulu fiha, kada ku ci a ƙwaryarsu. Me yasa? Saboda da ƙwaryar suke amfani su sha giya, da ƙwaryar suke amfani su ci mushe, su ci alade, duk da ƙwaryar suke amfani da ita. Allah ya ce illa Allah tajidu ghairaha, sai in ba ku samu wata ƙwaryar ba sai ita, to faghsiluha, sai ku wanke ta, wa kulu fiha, ku ci a ciki. Ku wanke ta tas, ku ci a ciki. In ya zama ba ku samu wanda za ku yi amfani da ita ba, babu dama. To kaga wannan ya zama wani hukunci ne wanda in an rasa yadda za a yi, za a iya amfani da wannan. A hadisin gaba yana ƙara maka bayanin gaba, hadisin Imran dan Hussein, Allah ya yarda da shi, wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala da wata silka ta wata mata mushrika, an tafi an rasa ruwa ko ina. Annabi tura Sayyidina Ali, suka je suka dubo, suka gano matar, suka taho da ita. Annabi alaihi salatu wassalamu ya karɓi wannan ruwa na wannan buta, iya butar ne ya kara ya yi mu'jiza, ya zama ruwan aka yi ta amfani da shi amma bai ƙare ba, saboda mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yake nuna maka cewa hukunci yana tattare ne da abin da yake faruwa a lokacin. Al-hukm yaduru ma'al illa, idza zala illatu zala al-hukm. Akwai abin da zai kawo a gayyara fatuwa idan hali yayi. Kamar misali a garuruwa irin na Germany, an ce an samu wasu fatawoyi daga malamai cewa su da yake ‘yan ‘yanci ne, kowa zai abin da ya ga dama. Da haka mata tana so ta musulunta, amma in ta zo ta musulunta sai a ce mata sharaɗi sai ta rabu da mijinta. Ita kuma gaskiya in ta rabu da mijinta ba ta sanya za ta iya rayuwa ba, domin ba ta iya riƙe kanta ba. To irin wayannan ya kamata malamai su kalla, sai su gane cewa akwai yanayin da ake canja wata fatawar a yi amfani da ita a wani gurin. A'a, suna rayuwa da ubansa a garin Amerika, babansa kafiri ne, ya mutu ya ban maɗuɗan kuɗi, shi kuma nan an ce masa ba zai gaji kafiri ba, zai gaji musulmi, musulmi ba zai gaji kafiri ba. To ya zai da kuɗin? Ga kuɗi a kotu an ce a bashi, shi kuma nan addini an hana shi ya karɓa, wataƙila shi kuma yana cikin buƙatar ya karɓi kuɗin. To malamai sai su duba su gani, sai su ce eh, an samu daga ba'azin malamai sun ce musulmi zai iya gadar kafiri, kafirin ne ba zai gaji musulmi ba. Kamar yadda aka halatta musulmi ya auri Ahlul kitabi, to su Ahlul kitabi ne bai halatta su auri musulmi ba. To da haka shi ma sai a halatta masa ya je ya karɓa. Kai ko da an haramta masa ya karɓi gadon, a ce karɓo kuɗin, ya karɓi iya buƙatarsa, rago ya bayar. Kada ya bar kuɗaɗen a hannunsu, domin za su zama wani ƙarfi a tare da su. Wani garin a ce a abubuwan da aka ce ka a yi zakka a ciki, gashi masu kuɗi su ne masu abu. To wayannan dai su ne yanayin da za a kalla. Kaga yanzu can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi amfani da abin da Ahlul kitabi suke amfani da shi, domin a ciki suke dafa mushe, a ciki suke dafa alkhanzir, a ciki suke dafa Suke dafa giyarsu, ya ce a ƙyale su. Amma in ba a samu wani abun ba sai nasu kwanan, dole sai aka karɓa a yi amfani da shi, a wanke a amfani da shi, larura ta ja ta sa za a yi amfani da shi, babu komai. Allah ya mana mafaka. Sai hadisi ɗaya a wannan babun na Anas ibn Malik, na Allah ya yarda da shi, ce kofin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa karyewa, sai Annabi ya gyara shi da silsilatan min fidda, wata ƴar sarƙa ta azurfa. Shugaba sallallahu alaihi wasallama sai sa aka ɗinki da shi aka gyara. Malamai suka ce to kaga idan uzuri ne yasa za a yi amfani da azurfa ɗin, bayan da za a yi kamar gyara wani abu, ko agogon ka ya tsinke za a haɗa a gyara da shi, ko haƙori ne yake rashin lafiya aka ce sai an sa ɗan abin da za a ɗan sirka dai da shi ko ya a gyara, to wannan ba komai, ya halatta saboda gashi a cikin aikin manzo Allah. Amma a ce abin ne zalla aka yi kuma aka yi dan alfahari, to wannan shine duk wanda ya amfani da shi ya zama yana kwankwaɗar jahannama a cikin sa. Allah ya mana mafaka. Shari'a ta ce ayi abu, to tana ba ta kulle ƙofa gaba ɗaya, tana ba da ƙofar da ko ƙaƙa za a samu maslaha idan uzurin a haka ya kama. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya taimaka mana. Sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.